Ma salatu ala Muhammadin wa ali Muhammad. Wa ali Muhammadin wa ajil faraja. Yawwa, to yanzu bari mu tafi ita as-sujudu alal ardi ko. A'udhu billahi samil alim minash shaitanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin. Allah wa ali Muhammad wa la'natullahi da'ima ala a'daihim min al-awwalin wal akhirin. To da yake as-sujudu alal ardi, ina jin yau sabon magana za mu ɗauka ko mun gama da aqwalus sahaba wa tabi'ina wal fuqaha'i, mun ji kuma maganganu duk da aka kawo mana na satin da ya wuce. Na san mun kawo ƙarshen ana mana ta'arifi akan abin da ya shafi a wani bawan Allah da aka ce daga su ne aka samo hadisin da suka halasta mutane sujada akan tufa da shimfiɗa da kuma shafa a hofi, suka abin nan ba a shafa akan a kafa, amma suka kawo hadisin cewa annabi da ya ce a shafa a hofi. An gaya mana su huɗu ko, har aka kawo mana wani da ya Mugira ne bin Shu'ba a ciki ko, as-Saqafi alfa mai littafin ya kira shi da as-Saqafi al-Fasik al-mu'linu bizina, mai bayyana zina, wanda shi bai kunyan yin zina, yana in yayi zai faɗa, kuma ba ruwan sama da a gan shi ya taho da wadda zai je fasikancin ta sada ita. Amma bayan manzon Allah da yake ya zama ya shiga layin wa'inda suke jayayya da iyalan annabi, sai a kambama shi a cikin musulunci. Yan wasu ɓangaren da wannan suke fakewa, ko sun samu fasiki a cikin sai a kwatanta ce ba kuwa sai dina wani ba a tarihi ya yi kaza ya kaza, amma yanzu ya kai shi yawan hadisai hadisai dai ko yawwa, ba dai hadisai dai hadisai yawwa. To irin wannan, to ka gani mai littafi ya ce mana almu'linu bizina, zina kaga ba ma zina kai ba, zina zinoni mai bayyana ba ɗaya ba biyu ba, ya bayyana ya zina shi da kansa kuma an gan shi ma. Sannan kuma ce ar-rukunul azimu fi hukumati Muawiya, shi babban jigo ne a hukumar, a gwamnatin Muawiya, ka gane ko, kuma wata hududi saltanatihi, da kuma ƙarfafa abin da ya shafi ita gwamnatin Muawiya. Aka kawo mana su a karatun mako da ya wuce. To yau kuma zai kawo mana magana akan fatawar tabi'ina wa tabi'ihim. Yanzu kuma sai fatawoyin tabi'ai da kuma tabi'it tabi'ina din. An ce sahabbai su ne wanda suka rayu da annabi ko sai ga annabi, tabi'i kuma wanda ya ga wanda ya ga annabi, tabi'i tabi'i wanda ya ga wanda ya ga wanda ya ga annabi. To kaga ni ne tabi'i tabi'i. To yau magana su za a kawo mana lamba na ɗaya a shafin, ana ganin wajen a tabi'i tabi'ina, fatawar tabi'ina wa tabi'ihim, an ga wajen. To fatawar sako wanda ake ce masa kana Masaruq ibn al-Ajda, Masaruq ibn Ajda ibn al-Ajda'i, an lura ya kasance min ashabi ibn Mas'ud, yana daga cikin manyan sahabban Ibn Mas'ud. La yurakhisu fi sujudi, baya daga kafa a batun sujuda ala ghairil ardi, bai daga kafa akan cewa ayi sujuda akan wani abu wanda ba ƙasa ba, hatta fi safinati, ya ce koda ku a cikin jirgin ruwa bai yarda a sujada akan wani abu ba ƙasa ba, koda mutum a cikin jirgin ruwa yake. Jama'a, hikimar turba bata fito nan ba, ya za a ce ƙasa ta shiga cikin jirgin ruwa in ba turba aka samu ba, sai dai aka kulle ta a hankici, kuma kila in ka fito da ita za ka yi sallar ta jiki, ko kuma kura ta ebe ta ko da kura. To shi wannan abin da ya shafi Masruqu ɗin nan Ibn al-Ajda ya ce ban ce la yurakkisu fi sujudi ala ghairi al-ard hatta fi safina, baya daga kafa akan cewa a yi sujuda akan wani abu ba ƙasa ba, ko da ko mutum yana cikin jirgin ruwa ne. Lamba na ɗayan mun sauka ga ta can, at-tabaqatul kubra li Ibn Sa'ad. A cikin tabaqatul kubra ya ɗauko wannan maganar daga Ibn Sa'ad, juz'i gashi nan zaka an sa jimin, to juz'i kenan na shida, sadun kuma suhuf shafi na 53. In mutum ya je nan zai duba ya ga wannan magana ta Masruq bin al-Ajdad. Wal musannaf li Abdullah li Abdurrazzaq, da wani littafi mai suna Musannaf Li Abdullahi Razak. In muka ce musannifu, wanda ya littafin, musannafu shi kuma littafin da aka yi. To saboda haka sunan littafin zai zama wal musannafu li Abdurrazzaq. Akwai littafin musannaf juz'i na biyu shi ma, kun ga wajen shafi na 583. Wasiratuna, akwai littafi mai suna Siratuna, shafi na 136. Ka gani ko? Anil musannafi libni Abi Shaiba, da kuma daga musannaf wancan na Abdulrazzaq aka ce mana ko, wannan kuma al musannaf libni Abi Shaibata, shi ma a ciki ya kawo waccan magana, juz'i na biyu, babin da yake magana akan ma kana yahmilu fis safina shay'an, abin da yake ya kasance na abin da yake ɗauka a cikin turba, a cikin safina, shay'an wani abu, yasjudu alaihi, fa akhrajahu bi sanadaihi, cewa ya fidda shi da sanadinsa. Babu ma kana yahmilu fi safinati shay'an yasjudu alaihi, bai kasance yana ɗaukar wani abu a cikin jirgi ba wanda zai sujida a kansa, fa aka rajahu bi sanadaihi, sai fito da shi da sanadinsa na cewa ga yanda al'amarin yake. Kuma shi wannan abin nan al-Masaruq ibn al-Ajad huwa Abdurrahman, asalin sunansa Abdurrahman bin Malik. Wa ina yake cewa wa fada ila Umar bin al-Khattabi warawa an jam'in min sahabati, yana daga cikin ya yi gungu zuwa Umar ɗan Khattabi, sannan kuma an rawaito daga jam'i min sahabat, na sahabbai. Ana ganin wajen ko? Walam ya shahidu mashahidin Ali, shi wannan wafidun ne, wafida ila Umar bin al-Khattabi, shi ya karkata zuwa Umar ɗan Khattabi a nasa ra'ayin. Sannan kuma an kawo ruwaya daga jami'i na sahabbai da yawa cewa walam ya shahidu mashahida Ali, bai taɓa zuwa, bai taimaki Ali ba kawai. Mashahida Ali ko lokacin rayuwa annabi, in Ali yana kwamanda bai zuwa inda za a je. Haka nan kuma har wala yau bayan wafatin manzon Allah bai goyi da bayan Ali ba. Ya kukuna da aka yi su Siffini da su yaƙin Jamal da sauransu duk da aka yi, yana bayan rundunar da take yaƙa Ali, shi wancan Almasaruk. Amma kun ji magana da yake akan turba shi ma ko? Daman sabab shine ana kawowa ne iya mu ne da muka ce muna son Imamu Ali muke amfani da turba saboda ta dace da koyarwarsu, ko ita wannan turbar akwai wani kishin kishin na cewa daman ka asalin musulunci akwai ta. To shine muke kawa ta kowa da kowa din, saboda ai Masaruk din ai yana da shi ma wa'anda ya saci imanin nasu ko, dama an ce masa Masaruk. Yawwa, to kaga amma mu ba za mu ce masa barawo ba. Yawwa, amma suna dai ga nan dai. Yawwa, an lura. To shine wa mata sana a 63, ya mutu a shekara ta 63. Ka gani ko? Zakarahu bin Sa'ad fi tabaqati, akwai wani littafi da ake kira a tabaqati na Ibn Sa'ad, to ya ambace shi ma a ciki, juz'i na 6, shafi na 50 daidai. In mutum ya je duba na tabaqati ɗin nan za a gani ta wannan Ibn Sa'ad. An lura? Fi man lam yarau an Ali. Yawwa, an lura? Fi man lam yarau an Ali. An kawo shi, Ibn Sa'ad ya kawo shi a cikin tabaqati a jerin wa'anda ba sa karɓo hadisin Ali. La yarau an Ali, ba ya karɓo hadisi inda an ce daga Ali ne. An lura? To kaga nasa daga waya samo kenan? Daga makiya Ali. Amma kuma aka yi ittifaki gashi shi ma yana ba da goyon baya ga turba. To kaga dai ashe turba nan tana da azali. To shine sai yake cewa alayhi salam wal isaba, da kuma al isaba, kaga fi tamyiz sahaba, ita ma da an santa, juz'i shi ma ya ce mana na 3, shafi na 492, shi ma ya kawo wannan batu na al-Masaruq Ibnu Ajdar akan batun cewa bai daga kafa a batun cewa a yi sujuda akan wani abu ba ƙasa ba, ko da ko mutum yana cikin jirgin ruwa ne. To kaga mu yanzu jama'a ai kaga muna da mafita da turban mu duk inda muke daman ba sai Masaruku ya ba mu. Yawwa, da daɗaya mun riga mun samu. To shine sai mu koma lamba na biyu kuma bayan saman har wala yau. Lamba na biyu, kana Ibrahimun Nakha'i, akwai wani Ibrahimun Nakha'i al-faqihul Kufi at-tabi'i yaqumu alal burda. Ibrahimun Nakha'i al-faqih, malamin fiqihu ne mai suna Ibrahimun Nakha'i. Yanzu ba muna da Ibrahimul Zakzaki ba, to Nakha'i shi ma dangane ne da garin su. An lura, Nakha'i To Ibrahim Nakha'i al-faqihul Kufi, malamin fiqihu ne a Kufa, at-tabi'i, kuma tabi'i ne, ma'ana ya ga wanda ya ga sahabbai, ya ga wanda ya ga annabi. Ya koma alal burda, wata rana yana kan keso. An lura da wannan kalmar burda, yana kan keso, wa yasjudu alal ardi, amma sai yake yin sujuda akan ƙasa. Gashi ba akan keso. Keso da me ake yi? Yawwa, kaga ta kaba ce wannan tabarma, ita ba mu san yanda ake kiran nata da Hausa ba. Tabarman leda kawai ake cewa ko? To wannan keso ne. To sai ce amma yana kan keson yake sujada kuma akan ƙasa, saboda tun in an shimfiɗa ta kuma gaba ga ƙasa wadda take lahalau, kaga ai yanzu ƙasa ita ce a wala da kai sujada akai, ba ita tabarma ba. Inda akan siminti ne sai kai akan tabarma. To shikenan, yanzu yana sallah akan keso sai yake sujuda akan ƙasa. Ƙala rawi, mai ruwaya sai ya ce ƙulna mal burda. Sai muka ce da muka ji an ce burda, muka ce kai, me kuma burda a lugar Larabci? Sai ya ce alhasiru, tabar makkaba, tabar makkaba, amma wadda ta ɗan daɗe ita za a ce burda. Burda wadda ta ɗan daɗe haka, ko wadda girmanta bai kai yanda na san akan yi babbar tabarma da mutuwar siɗa ta kaba ɗin ma akwai bankare da akwai mutuwar siɗa, kuma akwai ƴar ƙarama wanda ake kiranta ba gunji ba, akwai sunan ƴar tabarma na, wallahi kaga na manta. Muna ta sake Hausa na tsaye da tabarma kaba ƴar ƙarama da ake. Yawwa, gyaula, gyauda, yawwa. To kaga, to ita ce gyauda, kaga yayi kama da jarda ɗin, kaga jarda kawai hakan yara. To kaji ma gyauda, to shine tabarmar kaba ƴar ƙarama da ake yi. To saboda haka sai aka ce alhasir shi ake nufi ai tabarmar kaba. Lamba na biyu ko? Na'am, yawwa, ga lamba na biyu nan, ita ma masauka ƙasa. Kun ga wajen al-Musannaf li Abdul Razzaq ɗin can, juz'i na 1, shafi na 397, an kawo wancan magana. Wasiratuna, siratuna ita ma shafi na 128, da an Tabarani fil Kabiri. A cikin Tabarani yana littafin da yake kiransa Al-Kabir, a abin nan, wa Tuhfatul Ahwazi, da kuma Tuhfatul Ahwazi, ita ma littafi ce, fi sharhi Jami'it Tirmidhi. A cikin littafi Tuhfatul Ahwazi fi sharhi Jami'it Tirmidhi, shi ma littafi ne, juz'i na 1, shafi na 273. Wa Majma'uz Zawaidi, shi ma littafi ne, Majma'ul Zawaidi, juz'i na 2, shafi na 50 da abin da ya shafi 7. Da ana biye da ni? To sai ce huwa, shi wancan da aka ce mana Ibrahimun Nakha'i, shine ce huwa Ibrahimu bin Yazid bin al-Aswad al-Faqih al-Kufi at-Tabi'i. An lura ai muna da Usmanu al-Ja'fari al-Zakzaki at-Turi al-ko yawa. To haka, to shi ma na sai aka ce huwa Ibrahimu bin Yazid bin al-Aswadi al-Faqih al-Kufi at-Tabi'i, ahad al-a'immatul mashahiri, yana daga cikin imamai mashahiri wanda suka shahara fitattu, shine mashahiri. Mashahiri, an lura da wajen? Yawwa, yana daga cikin imamai wanda suka shahara, amma a wani ɓangare inda al'amma, a wajen amma khassa fa su ai khassa Ahlul Baiti. In mutum mabiyin Ahlul Bait an ce masa imamuwa ne, ya san me kalmar Imamu take nufi ko? In aka ce amirul mu'minin, ya san waye ake nufi. Amma manzo Allah ya ce kalmar amirul mu'minin ta Ali ce shi kadai. Duk wanda aka kira shi da ita ya amsa ba Ali ba, kafara, kafirci ne amsa kalmar amirul mu'minina. Amma akwai ko babu amirori, amirolin mu'minina da aka yi a bayan nan? Ai an yi su da yawa ko? Yawwa, to da Imam Ali ce. To haka shi ma suna da Imam. Ba akwai Imam Malik ba, akwai Imam Abu Hanifa, akwai Imam Shafi'i, akwai Imam waye. To ai da an mamaye imamai ne saboda a rufe sai aka yi ta wasu imaman, imamomi, Imam wani, Imam wani, Imam wani, Imam wani. Shi yasa an kace Imamu Ja'far Sadiq ya ce kaza, sai a yi garau dama ko wani su ne ma na hakika. In ka ce Imam Ali, a sai dai ka ce Sayyidina Ali, ka sa rariya shi ma ka ce rariyar Allah. To wannan imami ne shi Ibrahim Nakha'i ɗin nan, a daga cikin imama a immatul mashahiri wanda suke inda ama, a wajen ama. Ama su ne dama ana cewa ama ko? Yawwa, to shine ama din da take kasan sun ɗauka suna ne na wulakanci. A'a, amawa shine wa'anda hancin zaren gidan annabi ya ɓace musu suke. An ce kuma in mutum ya faɗa gogi ko takobi ga miƙa masa, Yawwa, to kowane imami aka ce in dai aljanna zai kai su, tunda ba san iya imaman annabi ba, to mai musu uzuri mamayarsa aka yi sa kowane imami ya gama su riƙe, sai a hankali in sun hauro tudu za su gane ashe akwai imami na gaske ko inda shi ne ma ba sai ya yanke hannu ba, shi igiya yake sa ya tsawo mutane, wannan takobi ya miƙa man, to dai mun kamo hannun da ya yanke da haka, amma sun fito. To alhamdulillah. Shi ne yake cewa inda al'ama zakarahu Ibn Sa'ad fi tabaqati. Kaji ko Ibn Sa'ad ya ambace shi a cikin tabaqati, shi ma juz'i na 6, shafi na 188, fi man ruya an Abdullahi, ko fi man rawa an Abdullahi bin Umar, daga cikin wanda ya yi ruwaya daga Abdullahi dan Umar, wa Abdullahi bin Abbas, da Abdullahi dan Abbas, wa Abdullahi bin Amru, da Abdullahi dan Amru. Ka san dan Umar can ko dan Amru, kuma ga ƙarin wannan a gaban Amru, ba Umar ba ne ba, ka gane ko? Wa Jabir bin Abdullahi, da kuma Jabir bin Abdullahi al-Ansari, wa Nu'man bin Bashir, da Nu'man bin Bashir, wa Abi Hurairah, da Abi Hurairah. Wannan dai yayi ruwaya a wajen wayannan. Kaga su kuma wayannan duk sun ga annabi ko, shi kuma bai gan shi ba. Wa mata sanatu 96, shekara ta 96 ya rasu shi wannan da hijirar manzo Allah, shi wannan Ibrahim an-Nakhai din. Fi khilafatil Walid bin Abdul Malik, a lokacin khilafar Walid dan Abdul Malik, bil Kufa, a Kufa, wa huwa bunu 49, yana dan shekara 49, aw nifun wa khamsa, ko kuma 50 da yan kai. Tara ya kusa zuwa 60 ko? To ya wuce nif. Nif shi kuma shine abin da bai kai tara din ba, bai kai 10 ba. A lissafi in ka ɗauko abin aka ce maka nif wa kaza, to ma'ana 10 da yan kai ko 100 da yan kai, to nan 50 da yan kai. Raji'i aidan, a nan in kana so gane, ka je kai murada a cikin Mizanul I'tidal, littafi ne mai suna Mizanul I'tidal a juz'i na 1, to zaka ga ci gaba da magana akan abin da ya shafi shi wannan Ibrahimun Nakha'i din. An lura? Wa fi lafazin, haka yake, wa fi lafazin, a wajen lafazi kuma, innahu kana yusalli alal hasiri, kaman can ne na manta ban hada mana da wannan ba, wa yasjudu alal ardi. A wani lafazin bai ce yusalli alal jarda ba. An lura? To shine, to bari mu maimaita karatun ya mana cib da cib ko me ido ɗaya liƙa kishan duwa in ji ba ya Hausawa. To shikenan. Fatawa tabi'ina wa tabi'ihim, fatawar tabi'ai da tabi'i tabi'ina. Kana Masruqu bin al-Ajda'i, Masruqu bin al-Ajda'i ya kasance min ashabi bin Mas'ud, yana daga cikin sahabban dan Mas'udu. La yurakhisu fi sujudi ala ghayri al-ard, bai daga kafa akan ai sujada akan abin da ba kasa ba, hatta fi safina, har a cikin jirgi bai yadda ba ai sujada akan abin da ba kasa ba. Namba na biyu, kana Ibrahimun Nakha'i, Ibrahimun Nakha'i al-faqihul Kufi, malamin fiqihu ne na Kufa, ya kasance a cikin abin nan at-tabi'i, tabi'i ne kuma, ma'ana bai ga annabi ba. Ya kuma alal burda, yana tsaye akan keso, wa yasjudu alal ardi, amma sai yake yin sujuda, ma'ana ya qumu kamar ana qiyamul layl ko yawa, yana sallah, ya ayyuhal muzammil ko qumil layla ko yawa illa qalila, to kamar haka. To shine ya qumu, yana sallah alal burda akan keso, wa yasjudu alal ardi, sai ya zama yana sujuda akan ƙasa. Kun ga mu rinka ɗaukar irin wannan kalmar muna gane ta. Kaga ai wannan a tsaye ne ko, ya qumu alal burda, amma yusalli alal burda ake nufi, yana sallah akan keso. Ka kalmar qiyamu ce, amma kuma da sallah take nufi a nan wajeje. Sai mu rinka gane irin wannan saboda karatun yi za mu yi da gaske ko. To sai mu rinka riƙe irin wa'annan language din, kaza kaza, in wani kaza zo a istilahi kaza kaza ake nufi. To shine wa yasjudu ala al-ardi, sai yake sujada akan ƙasa. Qala rawi, mai ruwaya sai ya ce, kulna, sai muka ce, mal burda, menene burda? Qala al-hasir, tabar makkaba. Wa fi lafazin, a wani lafazin ma ya ma hutar da mutane cewa masa innahu kana yusalli ala al-hasiri, ya kasance yana sallah akan tabar makkaba, wa yasjudu ala al-ardi, sai yake dora goshinsa a ƙasa yana yin sujuda. To shine abin da ake nufi da burda. Shi ma ƙasa mun ƙara maimaitawa? Na'am? To mu ƙara maimaita. Lamba na ɗaya ce ya kawo a Tabaqatul Kubra libni Sa'adi, juz'i na 6, shafi na 53, da kuma wal Musannaf li Abdurrazzaqi, da littafin da ake kira Musannaf na Abdurrazzaqi, juz'i na 2, shafi na 583, da kuma Siratu na littafi ne na tarihi, shi ma ya kawo a shafi na 136, da kuma Musannaf libni Abi Shayba, Da musannaf na wancan na Abdurrazzaq, wannan na kuma Ibn Abi Shayba ne, juz'i na 2, babin da yake magana akan ma kana yahmilu fis safina, abin da ya kasance yana ɗauka a cikin jirgi, shay'an na wani abu, ya sujudu alai, wanda yake sujada a kansa, fa akhrajahu bi sanadaihi, ya fitar da shi da sanadinsa. Ka gani ko? Huwa Abdullahi, huwa Abdurrahman bin Malik. Shi wancan shine sunansa Abdurrahman bin Malik. Wa kenan? Masruq ko? Yawwa. Waqa ya ce wa fada ila Umar bin al-Khattabi, ya karkata zuwa Umar dan Khattabi. Kuma waruya an jam'in min sahaba, an kawo ruwaya daga da yawa daga sahabbai cewa walam yashhadu mashahid Ali, bai hada hanya da Ali, shi bai taɓa zuwa mashahid ɗin Imam Ali ba, duk wani gurare da ake zuwa da Imam Ali ya jagoranta bai taɓa ba. Wa mata sanata 63, shekara ta 63 ya rasu. Kuma zakarahu Ibn Sa'ad har wala fi tabaqati, Ibn Sa'ad ya ambace shi a cikin tabaqati, juz'i na 6, shafi na 50. Shi yake cewa fi man la ruwa ko yarau an Ali alaihi salam, wanda baya yo ruwaya ko kuma ba a ganin sa a wajen Ali. Daɗa dai gashi nan. Wal isaba aka yake mai isaba fi tamyizin sahaba ya kawo a juz'i na 3, shafi na 492. Sai kuma wannan lamba na biyu ta abin da ya shafi Ibrahim Nakha'i, kun gane ta? Shi ma ya ce al-musannafur na li Abdurrazzaq, littafin da ake kira da musannaf na Abdurrazzaq, juz'i na 1, ya kawo nan magana ta Ibrahim Nakha'i ya shafi na 397, da kuma siratuna shafi na 128. An Tabarani fil Kabiri, haka nan kuma an karɓo, an samo daga Tabarani, ruwaya ta zo daga Tabarani a cikin littafin da ake kira da Kabiri, wa Tuhfatul Ahwazi, da wani littafi mai suna Tuhfatul Ahwazi, akwai wannan magana a ciki. Wa fi sharhi Jami'u Tirmidhi, a cikin sharhin Jami'u na Tirmidhi shi ma akwai, juz'i na 1, shafi na 273, da kuma Majma'u Zawaidi, shi ma littafi ne, shafi na a juz'i na 2, shafi na 50 da abin da ya shafi 7. Shi ta'arifin Ibrahimu naka iya ce huwa Ibrahimu bin Yazid bin al-Aswad al-Faqih al-Kufi at-Tabi'i, ahad al-a'imma ko ahadul a'immatul mashahiri, yana ɗaya daga cikin a'imma waɗanda suka shahara, amma a wajen waya ce inda al'amma, a wajen amawa, ma'ana wayanda ba sa bambance baba da baba. An lura, amma in a ce ba amin mutum kamar ƙaramin yaro sabon haihuwa, jariri, kaga ai bai cika gane ba sa ba, kawai in ya ji nono ko nawa ya kama zai ya sha, to shine amma. Amma wanda ya tantance san bayan Annabi sai Imam Ali, bayan Imam Ali sai wani, to ko ruwaya ko mai ko fasara ko wani abu ne na iyayen nan na su namu, shi muke karɓa, ba ma karɓan na kowa. To shine saboda haka, amma ama shine wanda ya rimba kowa da kowa. Yawwa, to dada, to shikenan, haka ya shahara a wajen ama. Zakarahu Ibn Sa'adi fi tabaqa, Ibn Sa'adi ya kawo tarihinsa a cikin Tabaqati, juz'i na 6, shafi na 188. Fi man ya ambace cikin fi man rawa an Abdullahi, ya yi ruwaya daga Abdullahi bin Umar wa Abdullahi bin Abbas wa Abdullahi bin Amru. A gane da Umar da Amru, Amru yana da ƙarin wau a gaba. Wa Jabir bin Abdullahi, da Jabir bin Abdullahi al-Ansari, wan Nu'man bin Bashir, da Nu'man bin Bashir, wa Abi Huraira, da Abi Huraira. Ya rasu fi sanati tis'a abin nan 96, shekara ta 96 ya rasu bayan hijirar manzon Allah, fi khilafatil Walid bin Abdul Malik, a lokacin halifancin Walid bin Abdul Malik, bil Kufa, a Kufa. Wa huwa bunu 49, yana ɗan shekara 49, au nifun wa khamsina, ko kuma 50 da yan kai, shine nifun ko niyafun ko nifun, duk in ka faɗa yayi. Raji'i abin nan raji aidan Mizanul I'tidal, ka je kai muraja'a aidan har wala a cikin Mizanul I'tidali, littafi ne shi ma mai suna Mizanul I'tidali, juz'i na 1. Za a samu ƙarin bayani akan wannan magana da muke yi. Liya halika man halaka an bayyanatin wa ya haya man hayya an bayyana. To insha Allah nan za mu tsaya. Allah ta'ala ya ƙara mana gane alfama Annabi da iyalansa. Ma salatu ala Muhammadin wa ali Muhammad. Oh.